Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanin labarai.
A yau Lahadi shugabannin ƙungiyar Hamas sun gana da wakilan Masar da Qatar da ke shiga tsakani. Sai dai babu alaman samun wani ci gaba a tattaunawar da suke kan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. A gefe guda kuma, Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗi cewa gwamnatinsa ta kaɗa kuri'ar amincewa da rufe ofisoshin kafar yada labaran Al Jazeera mallakar ƙasar Qatar. Mummunar ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa sun kashe mutane akalla 57 a kudancin ƙasar Brazil, akan dole kuma mutane kusan 70,000 sun ƙauracewa gidajensu.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu ne yanzu za ku ji cewar masu fafutukar kare haƙƙin muhalli da 'yancin ɗan adam suna kira ga gwamnatin Najeriya da ta dakatar da yunkurin kamfanin mai na Shell da yake yi akan siyar da harkokin kasuwancin shi a yankin Niger Delta, har sai kamfanin ya ɗauki matakan magance matsalar gurɓatan muhalli da kamfanin ya haddasa a yankin. Haka kuma za mu tsakuro kaɗan daga cikin tattaunawar da aka yi da wasu daga cikin gwamnonin Najeriya a cikin shiri na musamman na zauren VOA a nan Washington. Muna kuma tafe da shirin dandalin 'yan jarida tare da Hamza Adams daga Ghana. Amma duk kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Lahadi shugabannin ƙungiyar Hamas sun yi zaman ganawa kwana na biyu kenan a jere da hukumomin Masar da Qatar da ke shiga tsakani, sai dai babu alaman samun wani ci gaba, yayin da ƙungiyar mayaƙan ta dage akan buƙatar ta ta cewa duk wata yarjejeniya da za a cimma to dole ne ta sa a kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Wani jami'in Falasɗinu wanda ke kusa da masu ƙoƙarin shiga tsakanin ya ce tawagar Hamas ta isa birnin Alkahira da niyyar cimma yarjejeniya, amma ba tare da an gindaya mata wani babban sharaɗi ba. Dole ne duk wata yarjejeniya ta kawo ƙarshen yaƙin da kuma fitar da sojojin Isra'ila daga Gaza. Kuma har yanzu Isra'ila ba ta da niyyar yin hakan, abin da jami'in ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Reuters kenan, inda ya nemi a sakaya sunansa. Isra'ila na son a cimma yarjejeniyar sakin akalla wasu daga cikin mutane kusan 130 da mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da su. Amma a jiya Asabar wani jami'in Isra'ila ya nuna cewa babu canji a matsayar da hukumomin ƙasar suka cimma. Yana mai cewa babu abin da zai sa Isra'ila ta amince da yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin wanda take yi da niyyar karya lago da murƙushe ƙungiyar Hamas. A gefe guda kuma, a yau Lahadi ne Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗi cewa gwamnatinsa ta kaɗa kuri'ar amincewa da rufe ofishin kafar yada labaran Al Jazeera mallakar ƙasar Qatar. Netanyahu ya sanar da hakan ne a shafin X, wato Twitter, amma babu cikakken bayani akan tasirin matakin akan Al Jazeera da lokacin da matakin zai fara aiki, sannan kuma ko matakin na wani ɗan lokaci ne ko na dindindin. Nan take dai babu wani ƙarin haske daga shalkwatar Aljazira da ke birnin Doha a Qatar. Wani wakilin sashen Larabci a kafar ta Aljazira ya ce matakin zai shafi ayyukansa a Isra'ila, musamman a gabashin birnin Kudus, inda ta kwashe watanni tana yada labarai kai tsaye tun bayan harin da aka kai a ranar 7 ga watan Oktoban bara, wanda ya haddasa yaƙin Gaza. Amma matakin ba zai shafi ayyukan Aljazira a yankunan Falasɗinawa ba, a cewar wakilan. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, an jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Yanzu bari mu shiga babin rahotannin namu. To, a Najeriya masu fafutukar kare haƙƙin muhalli da 'yancin ɗan adam suna kira ga gwamnatin ƙasar da ta dakatar da yunkurin da kamfanin mai na Shell yake yi a kan sayar da harkokin kasuwancinsa a yankin Niger Delta, har sai kamfanin ya ɗauki ƙarin matakai na magance matsalar gurɓatan muhalli da kamfanin haƙar mai ɗin ya haddasa a yankin. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Shekaru da dama, manyan kamfanonin makamashi kamar Shell suna haƙo mai a yankin Niger Delta na Najeriya. Aikin ya samarwa da kamfanoni da kuma gwamnatin Najeriya biliyoyin daloli. Sai dai mazauna yankin sun daɗe suna ƙorafin gurɓacewar muhalli sosai.
Ba za ka iya shuka kayan gona ba, ba za ka iya shan ruwa ba, ba za ka iya kamun kifi ba saboda kifin yana mutuwa.
Kamfanin Shell ya sanar a watan Janairu cewa zai fice daga yankin Niger Delta, inda zai sayar da reshensa na Najeriya da lasisin haƙar ma'adanai da kayayyakin aiki ga wasu kamfanoni biyar na cikin gida. Kamfanin Shell ya ce wani ɓangare ne na shirin sauya sheka daga haƙar mai. Ƙungiyoyin fararen hula sun ce dole ne Shell ya ƙara ƙaimi wajen tsaftace muhalli kafin ya fice. Wani rahoto na baya-bayan nan na cibiyar bincike ta Dutch kan kamfanoni da yawa ko SOMO ya yi gargaɗin cewa shirin janyewar wani mummunan al'amari ne.
Mun damu matuƙa da gadon gurɓatar yanayi da Shell zai bari, amma ba Shell kaɗai ba, har ma da wasu kamfanonin mai da suka kwashe dukiyarsu daga yankin Niger Delta. Mun yi imanin cewa yana da matuƙar mahimmanci gwamnatin tarayya ta duba waɗannan al'amura domin man ba zai gudana har abada ba.
Kamfanonin mai kamar Shell sun sha yin zargin sata da zagon ƙasa a zaman ummul haba'isin malalar mai, wanda ƙungiyoyin kare muhalli ke takaddama a kai. Mazauna yankin suna ƙoƙarin samun kuɗi daga ƙananan masana'antu wanda aka fi sani da ƙananan tashoshin tace mai, in ji Kayimba.
Abin da ke nan shine yanayin tace mai ta hanyar gargajiya da ke ƙara ƙarfafa abin da ke faruwa. Kuma duk da haka wannan gurɓacewar ta riga ta wanzu. Don haka a lokacin da kuka fara warware wannan zai zama da wahala sosai. Wa za a ɗaura wa laifin?
Rahoton SMO ya yi ikirarin cewa Shell yana sayar da ayyuka ga kamfanoni na cikin gida waɗanda kila ba su da kuɗi ko kuma shirye-shiryen yin amfani da tsaffin kayayyakin aiki. A cikin wata sanarwa da Shell ya fitar, ya ce shirinsa na ficewa zai baiwa hukumomi damar yin bincike akan batutuwa da dama, kuma gwamnati ce za ta ba da amincewa ta ƙarshe. Kamfanin ya ce zai ci gaba da tura ƙwarewar fasaha ƙarƙashin sharuɗan sayarwa ga sabbin masu saye. Gwamnatin Najeriya ta nuna aniyar amincewa da shirin janyewar ta kamfanin Shell. Ma'aikatar albarkatun man fetur bata amsa buƙatar BOA don yin sharhi kan lamarin ba.
To madalla, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma iya ziyartar shafukanmu na Facebook, Twitter da Instagram. Ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Mummunar ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa sun kashe mutane akalla 57 a kudancin ƙasar Brazil. A kan dole kuma mutane kusan 70,000 sun ƙaurace wa gidajensu, a cewar hukumar sa ido kan bala'i da kare farar hula ta ƙasar. Akalla mutane 74 ne suka jikkata yayin da wasu 67 kuma suka ɓace sakamakon mummunar ambaliyar ruwa, a cewar hukumar. Adadin waɗanda suka mutu bai ƙunshi adadin wasu mutane biyu da suka mutu sakamakon wata fashewa da ta auku a wani gidan mai da ke Porto Alegre ba, wanda wani ɗan jaridar kamfanin dillancin labaran AFP ya shaida a lokacin da masu aikin ceto ke ƙoƙarin shan mai. Yawan ruwan da ke taruwa da sauri a jihar Rio Grande do Sul na barazana ga madatsun ruwa da kuma tattalin arzikin Porto Alegre, birni mai yawan mutane miliyan 1.4. Kogin Guaiba, wanda ya ratsa ta cikin birnin, ya yi cikar tarihi kusan tsawon mita 5.4, wanda ya zarta adadin tarihi da aka gani a baya na mita 4.76 a lokacin da aka yi ambaliyar ruwan 1941. A ƙasar Kenya ma, ruwan sama kamar da bakin kwarya ya haddasa ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a cikin 'yan makonnin nan, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 200, kuma ana hasashen yanayin zai kasance da muni a cikin watan nan, a cewar shugaba William Ruto. Ambaliyar ta yi barna sosai, inda gidaje, hanyoyi, gadoji da sauran gine-ginen ababen more rayuwa suka lalace a faɗin Kenya, wato ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a gabashin nahiyar Afirka. Adadin waɗanda suka mutu ya zarta na wanda ambaliyar ruwan El Nino ta haddasa a ƙarshen shekarar da ta gabata. Wannan na zuwa ne yayin da mahaukaciyar guguwar Hidaya ta doshi Tanzania, wato makwabciyar Kenya daga kudu. Ambaliyar ruwa ta kashe mutane fiye da 160 a Tanzania tun daga farkon watan Afrilu da ya shige.
A cewar kakakin gwamnatin Tanzania Mobhare Matinyi.
Maryam Dauda aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a ci gaba da kawo muku doguwar tattaunawar da aka yi a zauren VOA da wasu daga cikin gwamnonin Najeriya da suka hada da gwamnonin Jigawa, Kebbi, Sokoto da kuma Niger. A cikin bakin da suka halarci zauren tattaunawar, ɗaya daga cikin su ya miƙa tambaya ga mataimakin gwamnan jihar Sokoto akan matsalar tsaron iyaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wa bakin mu barka da zuwa. Sunana Nasa'i Khalil. Ni na tambaya ta ga gwamnan Sokoto shine, especially a harkar tsaro. Na san cewa muna da matsala tsakanin bodan mu ta Niger da Sokoto, kuma ana samun 'yan harin bindiga suna haurowa, suna zuwa suna yin wayansu wato laifuffuka a cikin abin nan ɗin su koma. So menene mai girma mataimakin gwamna suke yi a gwamnatinsu domin cewa an dakatar da wannan matsalar, an yi kuma da abin da ya kama ya dace a yi domin abin nan? Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam.
To, alhamdulillah, kamar yadda ka tambaya aka magana na issue na border security, muna da program wanda muke yi tsakaninmu da mu da UNDP. Akwai abin da muke yanzu haka suna aiki a Illela Local Government, wanda daga na Illela Local Government ya shafi wannan boda ta mu ta Gudu, a Illela, Gada har zuwa Sabon Birni. Dama waɗannan su ne major local government border area wanda muke da su. A kuma abin da ke faruwa a tsakaninmu da Nijar, alhakikanin gaskiya ba daga Nijar ake kawo mana hari ba na 'yan ta'adda, amma dai ana hitowa daga makamai ta Nijar, because duk sadda wani za su iya shigowa da wasu makamai, kuma duk makaman da ake kama a Sokoto za a ga an hauro da su ne daga Nijar, ba an ɗauko su ba ne an taho da su za a taya da su can. Za a gani daga Nijar ne aka ɗauko makaman a shigo da su, tun da Sokoto zaman ta boda ya zama nan sun samu access da suke shigowa. Kuma 'yan ta'addar da a wannan wuri, akasarin duk 'yan ta'addar da ke mana ɓanna tsakaninmu da mu da Nijar ɗin, za ka fahimci suna cikin dajin mu ne na Sokoto, tsakaninmu da Zamfara da Katsina. Majority waɗanda ke wannan duk ta'addancin nan ne suke. Kuma abubuwan da gwamnatin jiha take yi daga ciki zuwa wannan gwamnati samu, kaga dai ta sai motoci na taimaka ma jami'an tsaro wanda mun raba su ko ina, an ba kowane division, sannan an ba Air Force, an ba Army, an ba Civil Defense, an ba DSS ma, duk cikin ƙoƙarin da gwamnati ke yi. Mun zo mun ɗauki yaranmu da ke tare da mu don su taimaka wajen ba da information da kuma ya ƙauna ta'addanci. Su ma mai girma gwamna an yi training fiye da mutum 2,000 waɗanda su ma an sai musu kayayyakin aiki, mashinoni na hawa su yi wannan aiki da kuma motoci. So duk yana cikin wannan dai aiki da ake yi don a samu sauƙi ga yanayin wannan tsaro, saboda duk abubuwan da muke tattaunawa a koda yaushe muna faɗa mutane sai an samu tsaron nan ne sannan duk saura su biyo baya. To yana cikin abu gaba na gaba gaba gwamnatin jihar Sokoto.
Mataimakin gwamnan jihar Sokoto kenan, Injiniya Idris Muhammad Gobir, da ya amsa tambayar zauren VOA. Kada dai a manta, ana sauraron wannan shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma sai a biyo mu zuwa shirinmu na gaba, Dandalin 'yan Jarida daga Ghana tare da Hamza Adam.
Damina da ruwa da iska bai hannun aikin jarida, sanyi, bazara da ra'aniya ba su sa fashin jarida, su kuki rukuki jomurɗa ba su taɗe ɗan jarida, a kaɗa a raya suna a nan.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan dandali mai tarin albarka ta Dandalin 'Yan Jarida, wadda sashen Hausa na Muryar Amurka ke gabatar muku a kowace ranar Lahad. Da farko muna yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabuwayin sarki kana mamallakin ranar saka muku godiya, wanda cikin ganin damansa ya ci gaba da kaddara saduwanmu a wannan dandali. Sunana Hamza.